Najeriya. Ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Mohammed ya nemi taimakon kafafen yaɗa labarai wajen yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Najeriya. Sarkin Musulmin Najeriya Sultan Abubakar Sa'ad na uku ya kira ga musulman da su duba watan Ramadana. Najeriya. Kwamishinan Ilimi na Jihar Filato, Mr. Jode, ya rufe wasu manyan sakandare guda 100 da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Kamaru. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba wa ƙasar Kamaru taimako don bunƙasa zaman lafiya da kare haƙƙin ɗan adam. Kamaru. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna a kan rikicin Anglophone wanda ke ci wa ƙasar Kamaru tuwo a ƙwarya a ranar 13 ga wannan watan. Benin. An shiga halin ɗarɗar bayan kammala zaɓen shugaban ƙasar Benin a kwanakin da suka gabata. Nijar. Shugaba Mahamadou Issoufou na ƙasar Nijar ya gamu da takwaransa na Cote d'Ivoire Alassane Ouattara a babban birnin Abidjan don tattauna alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Nijar. An samu mutuwar mutane shida da jikkata mutum uku bayan motar wasu daga cikin sojoji a yammacin ƙasar Nijar daf da iyakar Mali ta samu matsala. Burkina Faso. Shugaban ƙasar Burkina Faso Roch Christian ya shirya zama da masu ruwa da tsaki don samarwa masu yi wa ƙasar hidima lada. Ghana. Shugaban ƙasa Nana ya rantsar da sabon shugaban kashe gobara na ƙasar a babban birnin Accra. Ghana. Ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Muhammad ya raba wa manoma kayan aiki da iri don haɓaka aikin noma a yankin Yendi da ke arewacin ƙasar ta Ghana. Gambia. Shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow ya nuna baƙin cikinsa kan mutuwar babban sojan haɗin gwiwar ECOWAS.